Sada zumunci hanya ce ta warware matsalolin al'umma tare da ƙara kusanci ta hanyar tallafawa marasa ƙarfi. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Alhaji Suraja Muhammad Tukur a yayin gudanar da bikin sada zumunci na zuri'ar Suntal Malam Nuhu Ɗan Liman Baturanke. Da yake jawabi, Dr. Yahya Muktar Diso, shugaban kwamitin tsare-tsaren zumunci na zuri'ar Suntal Malam Nuhu, ya bayyana cewa manufar taron ita ce ƙarfafa haɗin kai, inganta fahimtar juna, da kuma samar da tsare-tsaren taimako ga 'yan uwa masu buƙata domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma.
To, alhamdulillahi, wato shi abin da muke so mu cimma a wannan harka shine mu haɗa kawunan mu guri guda, mu taimaka wa junanmu ta hanyar samawa yaranmu sana'o'i da karatuttuka, sannan kuma uwa uba mu tallafa wa marayu waɗanda 'yan uwanmu suka haifa suka tafi suka bari. Tsarin nan shine ko macence tamu, mijin ba namu ba ne, ya zo daga wata zuri'a, ko da Bahaushe ne, in muka bashi auren yayi mutu, za mu tallafa mata da jari ta ci gaba da riƙe 'ya'yanta don gudawa maula da ta gayyara. Haka idan mijin ne namu ya mutu, still za mu bawa ita zuri'ar tasa, ita matar tasa da yaran, ɗan abin da za su ɗora, kuma mu kula da karatunsu. Baya ga harkar kula da rashin lafiya da muke yi da sauran abubuwa na tallafi, akwai lokacai da dama ma da muka tara mata muka ba su jari, mun koya sana'o'i na hannu lokacin ina director entrepreneurship.
Ma Dr. Rahiliya Zubairu Muhammad ta ja hankalin iyaye mata tare da ƙarfafa musu gwiwa da su ƙara himma wajen inganta zumunci, musamman yadda suka saba tun da daɗewa, tare da kula da tarbiyyar 'ya'ya bisa turbar haɗin kai da mutunta juna.
Na zo a matsayin bakuwa daga zuri'a Zuberiya zuwa wannan zuri'a ta Torankawa. Duk da cewa bana cikin su, amma alhamdulillah ina da yan uwa da yawa suke cikin wannan zuri'a. Kuma na shigo na gansu, na ji daɗin ganin su. Wannan taro ya yi kyau, Allah sa albarka. Taro ne na sada zumunci wanda yan uwa sun zo daga wurare daban-daban, wanda wataƙila wannan in ba a wurin taron ba wani zai iya rayuwa bai san ɗan uwansa ba. Amma irin wannan taron ana gabatar da su yau da kullum, insha Allah zai sa a samu alaƙa tsakanin musamman yara, suna tasowa tare, suna gane juna har a kai gaci. Allah ba mu dacewa, Allah sa mu gama lafiya.
Taron ya samu halartar al'umma da dama daga ciki da wajen jihar Kano, inda mahalartar suka yaba da yadda aka shirya taron tare da kira da a ci gaba da gudanar da irin wannan taro lokaci zuwa lokaci. Husna Salisu Abubakar a labaran Rahama.